To, al'adu dai da muke yi nan mu Hausawa, ina ji al'adu ne da muka ɗauko daga gida can Najeriya, shi muke yi nan. Domin kakanninmu da suka zo suka haifi iyayenmu sun koya ma iyayenmu, sun gwada musu abin da ake. Muma mun tashi mun ga iyayenmu, kowa na da gwada inda ya tushe inda ya fito. To muma mun kan haka muke, kan haka muke muna gwada ma 'ya'yanmu. Shekaran jiya wurin taron nan ina jin kaga yara da suka zo aka musu shiri na Hausawa, suka zo suka zauna aka yi komai da su. Muna yi haka ne saboda gaba don wata ran in ba mu su ne. Kabilu da ke nan cikin Kumashi a taƙaice kan je maka lissafi mai yawa sun kai ɗaya ɗaya 40. Kuma 40 nan duka baki ɗaya Sarkin Zango shine shugaba. Kuma aurayya ya shiga tsakaninmu da yawa. Kamar ma ni da nake zaune nan, mahaifiyata mutumiyar Ghana ce. Eh, mutumiyar Ghana ce. Akwai su da dama cikinmu haka nan. Ko da yake akwai waƴansu iya uba da iya uwan duka mutanen Najeriya ne, amma akwai waƴansu kuma nan aka auri iyayensu. Kamar ni haka aka yi. Ma'ana wani ƙabila da ake ce ma Gwanjawa, ma'ana Bagwanja ce. Kaga ko ina ka bi kai Hausa ka samu mai jin Hausa. Amma Hausan ba nan yake ba, an zo da shi ne. Cikin ƙabilun ƙasan ma da kansu 'yan ƙasan akwai da yawa ba su jin ma maganar Hausa suke amfani da shi. Palace Otumfuo Asantehene akwai kujeran Sarkin Zango wurin. Amma su ƙabilun garin nan baki ɗaya ba mai kujera wurin sai Bahaushe. Ina jin yanzu mu dai da muke zaune nan duka baki ɗaya, ƙasanmu na biyu shine Najeriya, amma na farko Ghana. Amma tsama ko da daman ma mun je mun zauna Najeriya. Amma ƙarshe da muka ƙare abin da za mun dawo, an je an yi sana'a da dama, yawancin nan sun yi aiki Najeriya. Ko ni ma na zauna Kano na yi aiki, na zauna Lafiyan Bari Bari na yi aiki, na zauna Kaduna na yi aiki, har Lagos ma na zauna na yi aiki. Amma bai sa na saura can ba. Don nan ne ƙasa na na farko yanzu. Ina kira ga Bahaushen duniya baki ɗaya, musamman Najeriya da Niger, don su ne muke nan tare da su. Abin da muke buƙata ne batun yara matasa, batun ilimi da sauransu. To kuma in ba ilimi ina jin abu da yawa ba a samun shi yanda ya kamata. Saboda shi su da suka zama iyayenmu ko kakanninmu kenan 'yan Najeriya. To muna neman wani abu ya zo haka na taimako su taimaka muna inda za mu samu yaranmu su zama masu ilimi saboda batun gobe. Saboda shi muna kira ga sauran 'yan uwanmu da ke Najeriya su sa wannan cikin hankalinsu. Nan ga 'ya'yansu ne da jikokinsu sun taimaka mana, sun taimaka ma kansu.